Masu amfani da wayar iPhone, albishirinku, domin yanzu za ka iya amfani da iMessage a cikin wayarka ta Android ba tare da sai kai amfani da iPhone ba ko kuma kai amfani da iCloud ba. Watakan akwai wani abu da ake ce ma iMessage ga wanda bai sani ba a iPhone. Watakan gurin messaging da kake gani a wayar iPhone yana da wasu abubuwa da yawa da mutane masu amfani da iPhone suka sani suke yi da shi. Misali, da iMessage za ka iya tura bidiyo kai tsaye ba tare da wani matsala ba. Sannan akwai abin da ake cema blue bubbles a cikinsa, watakan wani tsari ne da rubutunka zai zama blue. Ma'ana idan ka tura saƙo da mai iPhone da mai iPhone, kai tsaye ba za a caje ka na kuɗi na text message ba. Kai tsaye zai tafi a matsayin kamar yadda kake tura kusan saƙo ne ta hanyar amfani da WhatsApp. Iya data ka za a amfani da shi. Sannan za ka iya tura bidiyo ta iMessage, za ka iya tura hotuna da saƙon murya da sharing ɗin screen ɗin kama kai tsaye ta hanyar amfani da iMessage. Duk masu amfani da iPhone majority wasu sun sani. So amma abin da yake da matsala shine majority masu amfani da iPhone, idan mutum yana da amfani da iPhone zai ga yana amfani da iMessage. Idan yana so ya amfani da Android kuma, idan ya shiga zai ga experience ɗin ba ɗaya ba. To an samu wasu mutane sun ƙirƙiri wani application wanda yake da matuƙar amfani, wanda kuma ya zo da feature iri ɗaya, ma'ana tsari iri ɗaya da iMessage. Kawai kai tsaye za ka shiga Google Play Store kai downloading ɗin Beep Mini. Za ka yi downloading ɗin wannan application ɗin, kana downloading ɗinsa, ka install ɗinsa, ka buɗe, ka sa Gmail account ɗinka, shikenan. Sai dai kawai bambancin shi, za ka dinga biyan kuɗi duk wata, wasu adadin kuɗi domin amfani da wannan service ɗin. Domin akwai wanda suke amfani da Android kuma suke so su amfani da iMessage ta hanyar Android ba iPhone ba. To wannan dama ce gare ku, za ku yi amfani da wannan application ɗin domin ku yi amfani da iMessage a wayar Android ba sai a lalle a wayar iPhone ba. So me kuka fahimta? Shin wannan bidiyon ta burge ku? Ina son sani a gurin comment. Kar ku manta da liking da sharing da following da subscribe da channel ɗina. Na gode.